أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah ta'ala, mahaliccin mu gwani mai hikima, wanda bisa hikimansa da yardansa da amincewansa ya tattara fuskokanmu a wannan majalisi mai albarka wanda muke haɗuwa ciki cikin wannan masallaci mai albarka don gabatar da karatu kowane ranar Juma'a, wanda muna karatu cikin wannan littafi mai albarka na Ibn Rajab al-Hanbali mai suna Zammul Mali wal Jahi. Kuma a karatunmu na baya mun tsaya a babi a shafi na 10, a inda malam ya kare mana bayani akan wato matsaloli da fitina na dukiya wadda aka nema ta hanyar haram, ga halaliya ciki kuma an cakuɗa da haram. Khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhi. Sun cakuɗa kyakkyawa da mummuna, ana sa ran idan sun koma ga Allah, Allah ya iya karɓar tubansu. Zargin da ke cikin irin wannan dukiya, a farko ban wance mala ya mana bayani akan zargi da ke cikin dukiya da aka nema a goron halaliya. Darasi na biyu kuma ya mana bayani akan wato zargi akan dukiyar da aka cakuɗa haramun da halal. To yau za mu tashi a fasali na uku. Amma ko kafin mu tashi, ɗazu ina zuci zucin an ƙara sallar Juma'a an yi magana akai, na mance a ƙarshen wato kutuba haka. Lallai yau muna 28, ko ba haka ba ne, cikin wannan wata mai albarka Zulqa'da, wanda ana sa ran insha Allah ta'ala zuwa jibi ko za a shiga cikin Zulhijja, wata na 12 kenan cikin musulunci insha Allah ta'ala. Wannan wata tana da albarka mai yawa, tana da kuma khasa'is wadda take bantu da su wadda ba su cikin wani wata. Wadar Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Fajr yana cewa: wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr. Abdullahi bin Abbas yake cewa wal fajr, Allah ya yi rantsuwa da alfijir. Kamar da al-Imam al-Qurtubi ya hakaito yake cewa Abdullahi bin Abbas yana cewa wal fajr, ai Allah na rantsuwa da alfijir na asubahin ranan wato yaushe, asubahin cikin yaushe, ranan Araf. Allah na rantsuwa da wannan asubahin. Allah ya ce wa layalin ashr. Allah ya ce ina rantsuwa da darare guda 10, kwanakin nan guda 10. To ni 10 ne. Al-Masruq da Mujahid ibn Jabal da kuma wato Ad-Dahhak, ɗaya daga cikin manya-manyan wato tabi'ai wanda suka kware wajen tafsirin Alqur'ani. Har malamai suke cewa idza ja'aka at-tafsiru an Mujahid fa hasbuk. Idan dai tafsirin Alqur'ani ya zo maka daga Mujahid ibn Jabal, to an gama tafsiri. Mujahid ibn Jabal yake cewa na zauna gaban Abdullahi ibn Abbas, an sauke Alqur'ani tun daga Bakara har Nas, ba wai karantawa ba, kowace aya sai da kalma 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 na Alqur'ani sai da aka fassara shi, sauka ɗaɗɗaya har sauka guda uku. Wanda kuma Abdullahi, annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura hannu akan Mujahid Abbas, Abdullahi ibn Abbas yana cewa Allahumma allimhu Qur'ana wa ta'wili wa ta'wili. Allah ka sanar da shi fassarar Alqur'ani da iya hikimomi da abin da ke ɓoye cikin sa. Wanda sabba annabi Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan bayan wafatin annabin Allah. To Abdullahi ibn Abbas shine malamin Mujahid ibn Jabal. Mujahid ibn Jabal ya ce kwanaki 10 da Allah ya rantsuwa da su shine kwanakin farko na 10 Zulhijja. Allah na rantsuwa da su. Malamai suka ce Allah na da iko rantsewa da dukkan komai cikin rayuwa. Kai ko in zaka rantse sai dai ka rantse da wa? Da Allah, ba rantsuwa da su. Amma malamai suka ce galibin abin da Allah ya rantsuwa da su, muhimmanci su ke sa Allah ya rantsuwa da su.
Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wash-shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha. Ko ba haka ba? Kaga an ce wal layli idza, da an ce layl ka san muhimmancin dare ko? Wan nahari ka san muhimmancin yini, wal layli idza yaghshaha, ko ba haka? Duk abin da Allah ya rantsuwa da su zaka ji akwai muhimmanci cikin rayuwa. To nan kwanaki 10 suna da muhimmanci khassa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya rantse da su. To me ake buƙata ce? Hadisi ya inganta, annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min yawmin al'amalu salihu fiha khayrun wa ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki wadda aiki nagartattun aiki khairun sun fi alkhairi a wajen Allah, wa ahabbu, Allah ya fi son aiki a yawaita aikin alkhairi cikin wannan kwanakin sama da wannan kwanaki 10 na Zulhijja. Mana dukkan wanda ke bukatan yayi wani aiki da Allah ya fi so ya fi yadda a yi su, to akwai shi cikin wannan kwanakin. Sa'annan ita kanta Zulhijja wata ne cikin watannin hurumi ko da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wato innama la'an da cikin suratul Tauba da yake cewa wato idan yawan watanni a wajen Allah tabaraka wa ta'ala watanni 12 ne, minha sai ce arba'atun hurum, daga ciki akwai watanni guda huɗu wanda na hurumi ne. Allah ta'ala ya ce wato malamai suka ce annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uku salat mutawaliyat, guda uku wanda suke jere ko da menene da menene? Zulqa'da da Zulhijja da kome da Muharram sai kome na'am ya naji an yi shiru kuma subhanallah sai Rajab. Su guda huɗu ne, an gane ko? Su ne watanni guda huɗu na alfarma, mu kiyaye suna da muhimmanci. Da mene? Zulqa'da da Zulhijja da Muharram sai me? Sai Rajab. Su ne guda huɗu watannin alfarma, ba a yaƙi cikin su. Allah ya haramta yaƙi cikin su saboda watannin alfarma ne, ya ce minha arba'atun hurum, watanni ne na hurum, ba a yaƙi, ba a zubar da jini, ba a saba wa Allah cikin su. Ana buƙatar mutum yawaita aikin alkhairi. To kaga wannan Zulhijja da za a shiga zuwa jibi kwanaki ne masu alkhairi, ana buƙatar mutum yayi ƙoƙari ya azumce su ma in zai iya yiwa ko kwanaki 10 baki ɗaya, har da ranar me? Ranar Araf shine cikon na 10 ai ko? Yawwa, mutum ya ƙoƙari ya azumce su baki ɗaya. In ya na'am yau nan to na yi kowace kenan ko? Allah ta'ala ya wada gaji, jazakumullahu khair. 20 ko 20 da bitta'kid akwai tabbaci akai? To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To ashe da sauran sati ma kenan ko? To amma babu laifi in mun yanzu ai mun biya bashin gaba kenan ko? Tun da mun riga mun fara. Allah ta'ala ya mana agaji. Saboda haka lallai sai mu yi ƙoƙari mu yawaita ayyukan alkhairi. In so samu ne zuwa sati mai zuwa kenan a azumci kwanakin 10 baki ɗaya. Bayan an azumce su, sa'annan mutum ya yawaita aikin alkhairi, sadaka, istighfari, tasbih, karatun alqur'ani da wani abin da ya kama da haka ko? In so samu ne ka ci cikin kwanakin nan guda 10 za ka yi saukan alqur'ani. An gane ko? Saukan alqur'ani in dai mutum ne kasalalle ne wanda baya iya yin komai cikin rayuwar shi ya sauke so ɗaya. In dai kuma mutum ne mai ƙoƙari ijtihadi ya sauke so biyu, wanda kuma ke da ƙoƙari ya sauke so uku. A yana ji an ce to ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Yau za mu tashi a wannan babi na 10, shafi na 10, an gani? Ok, babu ne. To. Malam ya ce faslun, wato rabewa. Yace wa amma hirsul mar'i ala sharaf, kwaɗayin mutum ne shi mutum akan neman matsayi, fa huwa ashaddu hilakan min al-hirsi ala al-mal. Shi ko ya fi halakar da mutum akan nema da kwaɗayi da naciyansa ya yi kuɗi. Ka kuma ce wancan kwaɗayin mutum sai ya yi kuɗi ne ko? To sai mana yake cewa neman matsayi da mutum ke yi a duniya, mukami ne sawa'un cikin masallaci ko wajen masallaci ko shugaban ko mai unguwa ko kuma wani sarauta ko kuma wani matsayi na political office ko kuma wani appointment yake nema, ana ganewa wanda akwai ɗaukaka cikin shi. Yace to neman ɗaukaka a duniya ta samun matsayi ya fi hallakar da mutum sama da neman kuɗi. Kuma ka lura da kyau, duk wanda kaga ya ɓace ya ɓace to neman matsayi ne ya kai shi. Bai jin kira, in an yi wa'azi ma ba girgiza zuciyar shi yake yi ba. Har wani lokaci ma zai ji idan ya samu matsayin kamar wani ƙaramin Allah Allah ne. Ya ce mu muna iya azurta wanda muka ga dama, mu talautar da wanda ya ga dama, wanda ya ja da mu ko zai shiga cikin wahala.
Kaga sai ɗauki rigan Allah ya ɗaura wa kansa bai sani ba. Ashaddu hilakan min al-hirs ala al-mal, ya fi halakar da mutum sama da kwaɗayi akan dukiya. Yace fa inna talaba sharafi dunya, dan nema, fa inna kaga ta ake kenan, nunu ta ake ce, tabbas neman ɗaukaka a duniya, war rif'a, ana ganewa, da neman matsayi na ɗaukaka, fiha a cikin duniya, war riyasa, da wato neman matsayi na shugabanci, ala nasi, ka samu shugabanci akan mutane, wal uluwi fil ard, da mutum ya ga ya ɗaukaka a bayan ƙasa. Yace adarru ala al abd min talab al mali, ya fi cutar da mutum sama da wato yadda yake neman kuɗi. Wa dararuhu a'zam, neman matsayi na muƙami ta siyasa ko mulki ko ɗaukaka ko dai ka jagoranci mutane, ya ce wa dararuhu a'zam, cutarwan shi ya fi tsanani. Ka lura mana kwanakin baya, ko in ce cikin kwanakin nan, duk bala'in da ke faruwa tsakanin ta yammacin arewa maso gabas, duk bala'in da ke faruwa, ka taɓa ganin wani mai sarauta ko mai muƙami ya fito yana kace-kace da gwamnati akan wannan? Ɗan uwansa ne cikin addini, ɗan uwansa ne cikin jini, ɗan uwansa ne, amma ba zai iya magana don kar ya rasa matsayin da yake riƙe da shi. Ya fi cutarwa akan komai. Ko siyasa da aka tsare, ai an san ga gaskiya ga kuma ƙarya, an tsaya. Amma ba ka taɓa samun wani mai matsayi wanda zai iya faɗa al'ummarsa su bi, ya fito ya ce ga inda gaskiyar take, zai faɗa? Yana neman kar ya rasa matsayinsa. Ko me zai faru ko in dai gaskiyar za a danne ta a ɗaga ƙaryar, to shi yana tare da ƙaryar in dai matsayinsa ba zai motsa ba. Ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Wasu fihi as'ab, mana ya ce mutum kuma kaga ya guji shugabanci a duniyan yau, as'ab, ya fi komai wahala. Ya ce ni ba ban so shugabanci, a to ƙarya ne, akwai matsayin da yake nema, ko ba haka ba ne? Mutum ya ce baya son shugabanci, ya ce ya fi komai wahala a duniyan nan. Amma ya ce fa innal mala yubattilu fi talab ar-riyasa wa sharaf. Yace dalilin da yasa shi neman matsayi ya fi tsanani akan neman kuɗi, ya ce ai da dukiyan ake neman matsayi, ko ba haka ba ne? Wanda zai siyasa za a ce mishi ka tara ne, ka tara kuɗi, to kaga ashe kuɗin a ƙasa yake, ita ko neman matsayi ba ina take? A sama. Yace wal hirsu ala sharafi qisman, kwaɗayi wajen neman matsayi da wato ɗaukaka a duniya ya rabu kashi. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, talabu sharafi bil wilayati was sultani wal mali, mutum ya zamo yana neman wato ɗaukaka ta hanyar samun shugabanci ko mulki ko dukiya. Ɗaukaka ce, amma yana nufin ya samu kuɗi da ita. Ɗaukaka ce, yana buƙatar ya zamo shi ke faɗa a ji. Ɗaukaka ce, amma abin da yake nema a ciki kawai na ɗaukakan ya samu kawai shi ne shugaba ne, a ce dai ga wani gauna shi kawai amsa sunan gauna, ko ba gaba ne? Shi ai ya taɓa yin gwamnati, shi abin da zai mishi daɗi kenan a duniya. Wani kuma yana buƙatar a'a ya taka kowa ne a jiha, ko ba haka ne? Wani kuma na buƙatar a'a ni fa na je mukamin nan, to ni da talauci in a kiyama ana yi to ina cikin wanda za su. Yace shine manufan mutane na ɗaya kenan. Wa hadha khatarun jiddan, malai ya ce wannan hatsari ne mai tsanani. Wa huwa fil ghalibi yamna'u khairul akhirah, iso da tari duk wanda ya nemi matsayi a duniya ya samu, to yakan hana shi alkhairin lahira. Galibin wanda ka gansu jagororin mutane ne a duniya, to su ne kaskantattu idan alkiyama ta tsaya. Galibin wanda ka gan shi ya ɗaukaka a duniya, kaskantacce ne idan alkiyama ta tsaya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawa yawan masu matsayi a duniya kaskantattu ne a filin alkiyama. Yawa yawan masu matsayi na duniya a yau, Annabi ya ce kaskantattu ne idan alkiyama ta tsaya. Jazitum khaira, Allah ya kare mu. Mana ya ce wa huwa fil ghalibi, iso da tari idan mutum na kwaɗayin neman matsayi a duniya, yamna'u khairal akhirah, yana hana shi samun alkhairin lahira, wa sharafiha, yana hana samun mutum ɗaukaka idan alkiyama ta tsaya, wa karamatiha, yana hana mutum samun girma da matsayi a filin Allah, wa isiha, za ka gan shi cikin kaskanci ya zo a filin alkiyama. To ba shi ne irin mutumin da zai tashi ba a filin alkiyama, Allah ta'ala ya ce khuduhu faghulluhu thumma al-jahima bi salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an yasluku. A can gaba sai ce ma aghna anni me Maliya, halaka anni mai sultaniya. Ce yau dukiya na ban gansu ba. Na saba a gidana akwai masu gadi, akwai masu tsaro, ina dukiya na? Ga motoci na, na ga ba na. Halaka anni sultaniya, matsayina ma da nake riƙe da shi ban gansu ba. Ya tsaba kila wayarsa ana badawa ne ta baya, ya ga babu kowa kai da shi, kowa ya watse, an bashi shi ɗaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sai ce to khuduhu faghulluhu. Dama can zai koma ko ina ne za a kai shi? Ce thumma aljahima salluhu. Ba ma ku jefa shi wutan ba, ku nemo sarƙan wuta, zarquha 70 zira, fasluku. To kaga bala'in da mutum ya samu na matsayi a duniya, shi bai san kaskanci ba ne a lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai shugabanci mutane a duniya sai in kiyama ta tsaya yayin nadama. Babu wanda zai shugabanci mutane a duniya face in kiyama ta tsaya yayin nadama. Babu. Limami kake, mai unguwa kake, sakataren masallaci kake, ciyaman ne na kwamitin masallaci kake, kowane irin shugabanci aka baka sai kai nadama. Haƙƙin ka kai ɗaya ya aka yi kake fita gaban Allah bare haƙƙin mutane. Allah ta'ala ka taimake mu. Qala Allah ta'ala, mala ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce tilka darul akhirah, wancan gida da kuke ganin ta na aljanna na lahira, wancan aljannan da ake ba ku labari a kanta, fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Annabi ya ce cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abin da kunni bai taba ji ba, kai tunanin ma yaya aljanna yake bai taba hararo zuciyar mutum ba. Kama a baka labarin America, ai za ka iya suranta waɗansu abubuwa a America ko ka ce kamar ba haka take. To amma aljanna duk iya tunanin mutum bai kai abin da ke cikin aljanna ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita tajid na'iman wa mulkan bi kabira. Ashe aljanna wata irin gida ne mai daraja. Sai Allah ce wancan aljanna da ake baku labari, naj'aluha, mukan sanya mazaunanta wadda za su koma cikin gidan aljanna, wadda za a shigar da su cikin gidan aljanna, mu muna gadar da shi ne lillazina la yuriduna uluwan fil ard, ga waɗanda ba su neman ɗaukaka a bayan ƙasa. Yayi wa'azi a masallaci ba dan a gaishe shi ba, ba dan a gane matsayinsa ba. Ladanin masallaci ne bai alfahari da ladancin shi, limamin masallaci ne bai alfahari da limancinsa, mai unguwa ne a'a, shi bai neman ɗaukaka, kawai shi mutum ne. Kar ma ka ɗaukaka shi, ka ɗauka shi wani abu ne. Shi mutum ne can ga mutane sun ɗaukaka, ana neman ɗaukaka, shi yana can gefe bai ɗaukar shi kowa ne. In ma ya ciyar ne zai ce innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah kuma ya ce fawaqahum Allah bi sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Su idan kiyama sun samu ya tashi da ya tashi kiyama irin wannan, wa laqahum nadra, fuskan suna cikin haske, wa surura, suna cikin farin ciki. Saboda a duniya sun ce la nuridu minkum me jaza'an wala shukura, ban buƙatar ku saka mana in mun yi wani abu, ban buƙatar ma ku gode mana. Ya ji wani bawan Allah na neman taimako, ya cire ya bashi, bai buƙatar ya ce na gode, kafin ya ce ya gode shi yana godiya, saboda ya ce aljanna da wani dukiya, ko ba haka ba ne? Wani na cikin matsala, ka agaza mishi, kar ka jira ya gode maka, kai ka gode mishi. Duk abin da za ka yi kana yi with all humbleness, ba ka jin kai wani abu, kana ji kai bawan Allah ne kawai. To lokacin da baka neman matsayi kowane iri a duniya, baka neman ɗaukaka kowane iri a duniya, kai mai unguwan unguwan kuma baka so ka zama shugaban gidanka, baka so ka zama, kai kawai bawan Allah ne. Waye kai? Abdullah. Baka buƙatar komi. To lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, Allah ya ce aljanna ga waɗanda ba sa neman matsayi ne a duniya. Subhanallah. Yau ga duniya, yau mutum ya buga post, ku zaɓe ni gwamna, ku zaɓe ni president, ku zaɓe ni kaza. Shi ya nima yake, wani ya nema, ya nema, ya nema, shi ai ba zaɓe da nima ba sai an mutu. La ilaha illallah. Allah ta'ala ya taimake mu.
Allah ya ce wala fasada, sa'an ba sa neman barna a bayan ƙasa. Allah ya ce wala aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma yana ga masu tsoron Allah. Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Wani aya cikin suratul Qasas, aya na 83. Wa qalla man harasa ala riyasati dunya. Mala ya ce kaɗan ne daga cikin mutane wanda ya kwaɗayi ya nace sai ya samu shugabanci a duniya, bi talabil walayati, ta hanyar neman shugabanci, ya nace sai ya samu shugabanci, ya roƙi mutane a zaɓe shi, shi jama'a ku bani limanci mana zama limamin. Ana gudun shugabanci shi yana nema, jama'a ku zaɓe ni ɗan siyasa kaza a matsayi kaza a jam'iyya kaza. An yi waffaq. Mala ya ce kaɗan ne zai iya ba da hakkin shugabanci. Duk wanda ya nace sai ya riƙe wani matsayi, to an bashi ba zai iya ba. Duk wanda ya nace sai ya shugabanci mutane, to bai iya bayar da abin da ake so. Ana fahimta? Allah zai tsame hannunsa a kansa. Bal yuwakkalu ila nafsihi, za a bar shi da kansa saboda bai nemi taimakon wa ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe abin da ake so shine kar ka damu da cewa sai kai shugabanci, a ringa tura maka kana turewa. Ana malam ka zo ka zama shugaba, kana za ku kai ne wuta, saboda bala'i ne idan alkiyama ta tsaya. Mala yake cewa kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abdurrahman ibn Samra radiyallahu anhu, kamar da Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdurrahman ibn Samra, Allah ya kara yadda a gare shi. Annabi ya ce da shi, ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman, la tas'al al-imara, la tas'al al-imara, kada ka yadda kai tambayin shugabanci, kada ka ce a bani, kada ka ce zan yi shugabanci, ina neman mukami kaza, ko ka rubuta takarda ka ce a bani, kar ka yadda kai tambayin shugabanci. Fa innaka, annabi ya ce tabbas ko kai in u'titaha, in aka baka shugabanci an mas'alatin, alhali ka roƙa ne aka baka, wukilta ilaiha, za a baka da al'amari. Duk inda kai ka gamsar da mutane ba su taɓa gamsuwa, ba za su gamsu. Sai ka zo kai kuskure ma ba za a ɗauka kuskure ba ne. Duk inda kai ka bayar da uzuri sai a ce a nan fa ka zo kan nace mu zaɓe ka, muka zaɓe ka, ashe abin da za ka yi mana kenan. Wa innaka, annabi ce amma wa in u'titaha, idan aka baka shugabanci an ghairi mas'ala, ba tare da ka roƙa ba, ba tare da ka ce a baka ba, u'inta alaiha, sai Allah ya taimake ka akan ta. Kana zaune aka ce malam da Allah zo kai mana jagoranci, kai mana jagoranci wajen kaza, ila association ne na makaranta, aka ce malam da Allah ka zo kai, sai ka ce to shikenan babu damuwa, sai ka zo kai, Allah kuma sai ya taimake ka. Amma ka manna posta, ka je nan ka yi ƙarya a nan, ka je nan wani an ƙaryan ma wallahi bai yi wa. Ce jama'a in har kuka zaɓe ni wallahi kaza ne, a dinga haɗa mutane da Allah, wallahi kaza ne, kuma ƙarya ne har cikin zuciyar shi ya sani. Allah ta'ala ya taimake mu. Neman shugabanci bala'i ne, Allah ka kare mu. Shafi na 11. Malai ce qala ba'd as-salaf, wasu daga cikin magabata na ƙwarai suka ce ma harasa ahadun ala wilayatin fa'adala fiha, babu wanda zai yi kwaɗayin shugabanci a duniya yayi adalci cikin shugabanci. Alƙali ne ya rubuta takarda ya ce a bani alƙalanci, to bai taɓa yin adalci cikin alƙalanci. Nema kake a zaɓe ka a matsayin kaza, wallahi za ka iya adalci cikin wannan abu, sai ɗan kaɗan da Allah ya ga dama. To yau kuma dukkan wata muƙami nema ake. Da ne ko jama'an unguwa za su duba su ce waye mafi alkhairin ko waye mafi kirki, mafi mutunci, mafi amana, sai a zaɓa a ce to je ka tsaya mana muƙami kaza. Wani daga cikin magabata ma nake hira da shi, shekarun shi 100 da wani abu, ya ce su ba siyasa suka yi ba a baya. Yace abin da ake yi shine tura mutum ake kawai. Jama'a sai su rubuta takarda su kai wa mai unguwa, mai unguwa ya kai wa sarki, sai a wuce da shi Legas. A ce an tura wani mai amana, mai gaskiya, wanda mun yadda da sikan sika ne akan dukkan abin da muke buƙata, mun tura shi a matsayin wato shi ne wakilin. Shi kenan an gama siyasa. Kuma sai suka zauna lafiya cikin duniyarsu, ko ba haka ba ne? Da amma wanda mu mun sani mafi lalacin a yau, mafi shaye-shayen mu a yau, ko mafi neman ƴaƴan mu a yau, mafi rashin kirkin mu a yau, sai fito ya ce mu zaɓe shi, kuma sai a ce shikenan, ai dama ya karatu da karatun shi aka gan shi, shikenan zai a tura shi, ba wani abin da zai samu sai dai ya azurta kansa da ƴaƴansa.
Allah ta'ala ka taimake mu. Wa kana Yazid ibn Abdullah ibn Mawhib min qudat al-adl was salihin, wanda daga cikin magabata ana ce mishi Yazid dan Abdullah dan Mawhib, yana ɗaya daga cikin alƙalai masu adalci sa'an nan nagartattun bayan Allah. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa, man ahabba al-mala wa sharafa, duk wanda ka gan shi yana tsananin son dukiya, yana tsananin neman ɗaukaka, wa khafa dawa'ira, sa'an nan kuma yana wato yana tsoron musiba wanda zai same shi, lam ya'dila fiha, bai taɓa yin adalci cikin shi. Idan misali aka zaɓe ka a matsayin alƙali, kaga sai ka samu abubuwa guda uku, ya ce to za ka yi adalci. Na ɗaya, ba ka son dukiya, ba ka neman ɗaukaka, sannan ba ka tsoron zargi, ko ba ka ba ne? To kowa za ka yi mishi adalci. To lokacin da ka zamo alƙali ko ka zamo shugaba, amma kana neman ɗayan ukun nan, ko baka da ɗayan ukun nan, to kana da matsala. In dai kuɗi kake nema da shugabanci, to lallai ba za ka yi adalci ba. In dai ko kana tsoron zargin masu zargi, ba za ka yi adalci ba. In kuma kana neman ɗaukaka, ba za ka yi adalci. Sai ku ga dan Allah, da shugabanci ko ta masallaci, kai hatta kwamiti din masallaci akwai wanda kuɗi suke nema da shi, ko ba ga ne? Ce ni da ciyaman na kwamiti, akan ciyaman na kwamiti aka kira shi, to aka cire shi, ya daina sallah masallacin. Kai ladanci wannan a ce a kara maka Allah gaskiya baka iya kiran sallah baka daka ga wani ya fi ka iya kiran sallah ya kira mana sallah, to wallahi daina sallah masallacin. Shi kawai shugaba ne. Saboda haka duk mukami yanzu ta zama ta kuɗi, sawa'un cikin masallaci ko wajen masallaci. A'a, mai wa'azi ne, yana wa'azi ne na abin da zai shigo a jikin shi, ba dan addini ya ci gaba ba. Bai damu da addinin ke cin gaba ko shi ke cin gaba ba. Bace mun fahimta ba. Akwai ni ina cin gaba, ko ba gaba ne? Akwai addini kuma ke cin gaba. Shi yasa yau malamai sun zama su ke cin gaba, ba addini ke cin gaba. Mutum da malantan ya gina gida, ya sai motoci, ya yi wannan, ya kuma addini bai cin gaba. Ga masallacin kile yana yau sai jama'a tara kuɗi, shi kuma ga shi da milamilai a gidansa. A ta kuma wannan nasa bilbir mutum zauna a kusa, duk ayan da kake karantarwa a ciyarwa, kai ma bai biya ta kanka ba ne. Shi kenan shi kansa yake kallo a ma'aunin ciyar da addini gaba. Ta jama'a ku taimaka wa masu kulawa da addini. A'a, to addini kuma yana aka baro shi? To duk wanda ke kan wani matsayi kuɗi yake nema ko ɗaukaka ko yana tsoron zargin mai zargi, to bai taɓa cin nasara a rayuwarsa. Ko ba za ka yi adalci ba, ko ba haka ba ne? Wai ban mu yi maganar adalcin nan ana nufin bayar da haƙƙin shugabanci. Misali, kai ɗan majalisa ne wanda kake zuwa ka zauna ka wakilci jama'a, a an tura ka amana ne. A'a, wata kuɗi ne gashi can a jiha, a gwamnatin tarayya, ana zuwa a tattauna yadda za a kasama shi saboda ya kai wa al'umman karkara da ƙauye. Sai aka tura ka ka je ka riƙa amso mana, ko ba shine abun ba? Sai a baka. To shi kenan shi zauna kuma ya gina katon gida ya ce alhamdulillah. In jama'a sun zo mai ce duk taimakon ku muke. A da kai da jama'an waye taimaka wa wani? Ba su suka taimaka maka ba? To sai zama mutum na ya kasa yin adalci akan wannan abu. Allah ta'ala ka taimake mu. Wa fi sahih al-Bukhari, hadisi ya zo cikin sahih al-Bukhari, an Abi Hurairah, hadisi ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa, innakum, ku ɗin nan al'umma na sa da sannu sannu lokaci na nan tafi, tahrisuna alal imara, za ku koma kuna kwaɗayin shugabanci. Yau gashi ma'ana a lokacin shi ba a kwaɗayin shugabanci kenan ko? Babu wanda zai fito da fasta ya manna ya ce ina neman ladarin masallaci, ko annabi Allah ka tura ni gauna a gari kaza. A'a, babu mai nima, kowa ma tun kudewa yake, kowa na tunanin tsayawa gaban Allah a tambaye shi akan al'umma. Annabi ya ce to tafiya zai yi tafiya, sai an koma ku ɗin nan kuna kwaɗayin shugabanci, sai an koma al'umma na tana kwaɗayin shugabanci. Wasa takunu nadamatan yawmal qiyama. Annabi ya ce idan mutum yayi shugabancin kiyama ta sai wallahi sai ya nadama. Wasa takunu nadamatan yawmal qiyama, shugabanci nadama ne ga wanda yayi tarin tashin alkiyama. Ka ga yau jama'ar jihar, duk wanda ya ji yunwa mutum ɗaya kana da haƙƙi a kansa. Mutum ɗaya ya ji yunwa gari ya waye bayi da abin da zai ci, wallahi sai an tambaye karan tashin alkiyama. Mutum ɗaya ya yi rashin lafiya babu asibiti mai lafiya, sai an tambaye ka sanadiyyar samun tashin alkiyama.
Mutum ɗaya ya ciwo a kai shi asibiti, babu magani mai lafiya, babu wanda za su zauna su kula da shi cikin asibiti. Wallahi sai an tambaye ka ran tashin alkiyama. Mutum ya taso as a result of poor road network a cikin gari, ya yi accident, sai an tambaye ka ran tashin alkiyama. To yaushe za ka sauke haƙƙin kiyama? Mutane nawa suka mutu sanadiyar haka? Wasu yunwa ta kashe su, wasu ciwo ya kashe su, wasu jahilci ya musu katutu dan babu makarantar da za su je su yi karatu. A daidai lokacin da ka ɗauki 'ya'yanka ka tura daga England sai London, ko ba haka ba ne? Kuɗin al'umma ka tura 'ya'yanka, kai kuma ka yunwatar da su, ka jahiltar da su, ka ba su rashin lafiya dawwamamme. Annabi ce za ku yi kwaɗayin shugabanci, amma nadama ne gare ku ran tashin alkiyama. Kar ka ɗauki waɗancan shugabannin kawai, ka dawo da shi kanka. Kai shugaba ne akan gaban jikinka. An gane magana nan? Hannunka, idonka, ƙafanka, ko ina cikin jikinka kai shugaba ne akan su. Ka ba su haƙƙi. Hannunka ka ba shi haƙƙi, ƙafanka ka ba shi haƙƙi, idonka ka ba shi haƙƙi, kunninka ka ba shi, duk wani gaba cikin jikinka ka ba shi haƙƙi da yake buƙata. Ido kar ya kalli komai sai abin da Allah ke so. Kunni kar ya ji komai sai abin da Allah ke so. Hannunka kar ya taɓa komai face abin da Allah ya yarda da shi. Duk abin da zaka taɓa, ka tabbatar akwai yardan Allah a cikin sa. Al-Hasan al-Basri, Allah ya ƙara yarda da shi, wanda ake ce mishi wato amiru tabi'i, yana cewa babu ranar da zan daga ƙafana kafin in ije sai na yi tunani, a fi ridallahi am fi sakhatillah? Shin inda zan ije kafa yardan Allah ne ko kuma sabon Allah? Zan taka in je waje kaza, abin da zan je wajen yi zai jawo min lada ko zunubi? A majalisa ne zan je hira ki, hirar da ake wani yardan Allah ne? A sai koma gida. Zan je ina ne? Zan je masallaci ne ana karatu, sai in tattaka in ƙara sauri kuma in je masallacin, dan shi yardan Allah ne. Duk inda zan taka da kafa sai na tunani a cikin yardan Allah ko cikin fushin Allah. Hannuna idan na ɗaga zai riƙe wani abu, sai na yi tunani shin zai jawo min yardan Allah ko fushin Allah. Harshe na idan na buɗe baki zan yi magana, sai na yi tunani na tauna, shin yardan Allah zai jawo min ko fushin Allah. Mana komi ɗin rayuwarka ka musuluntar da shi kenan. An fahimce ni kuwa? Kaga ka ba jikinka haƙƙinsu. Kana da iyali cikin gidanka, kai ke shugabanci irin na fir'aunancin gidanka. Akwai fir'auna cikin gidan shi, shi kawai abin da yake so za a yi a gidan, ba canji, ba demokaradiyya a cikin gidansa, autocracy ne kawai. Idan ya shigo zai ce ni shinkafa nake son ci, ko rogo take son ci, ba abin da ya dame shi. Karfe 3n dare zai tashi yadda ka san aljani, ce shi zakwara yake son ci. Allah ya ce aljanna ku na ƙarƙashin kafa na ne. Haka aka ce. Kai baka karanta wa ja'alna laila libasa ba? Allah ta'ala ka taimake mu, kai mana agaji. Saboda haka in muna maganar shugabanci, kar ka yi maganar waɗancan shugaban kawai, a ka dawo da shi kusa da kanka. Shi yasa nake karatun nan wa kanmu faɗa ne. Allah ta'ala ka taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa nadama ne gare ku idan alkiyama ta tsayu. Fa ni'mal murdi'a wa bi'satil fatima. Annabi ya ce fa ni'mal murdi'a, lallai mai reno ta yi kyau. Wace mai reno? Ana nufin duniya, inda za ka ci, ka sha, ka sa kaya masu kyau, ka yi alfahari, ka yi duk abin da kake so. Amma inna rabbaka labil, Ubangiji na nan na jiranka. Annabi ce idan duniya kayi abin da kake so, wa bi'satil fatima. Al fatima bi ma'ana wato a mai yaye kenan. Al fatima wacce take yin yaye. Annabi ke cewa tir da abin da mutum zai sama idan alkiyama ta tsaya. Kai duk abin da kake so, if'alu ma shi'tum, innakum bima ta'maluna, innahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala bai ba labari ne akan abin da kuke aikatawa. Sai ka ji mutum ya ce maka ni fa babu wanda ya isa a duniyar nan ya hana ni kaza. A'a, babu wanda ya isa, aikata abin da ka dama. Ni fa zan yi duk abin da nake so. Akwai yanci na ɗan adam, in yi abin da nake so ba mai tambaya. Kai ka kawo ni Uganda ko ba ka ba ne? Duk abin da ya ga dama ya faɗi, amma kuma ya sani cewa a'a, Allah ta'ala na nan bil mirsadi yana ganin shi. To lokacin da kake tunawa da irin wa'annan bala'i da wannan musiba da ke jiranka, to kar ka dawowa da baya ɗan uwa mana, kana yin kwana, kana ɗan waiwaye, ana ɗan ragewa ko dan alkiyama, wato kiyama ta yi kyau. Allah ka taimake mu. Mana ya ce wa alam, ya ce ka sani annal hirsa ala sharaf, kwaɗayi akan neman matsayi, yatlubu alwilayata bi talab alwilayata, da neman wato matsayi ko muqami, Yaltazimu darara, yana wato gadar lizimtar wa mutum da cutarwa, aziman, cutarwa mai girma, kila qabla wuqu'ihi bis sa'i fi asbabihi, kafin ma mutum ya samu sai ya cutu. A duniya akwai matsayin da ka nema baka cutu ba. Shi yasa zaka ji mutane muna cewa in dai kana neman tonan asiri da zagi da rashin mutunci, ka fito siyasa, ko ba ka ba ne? Abin da ma can kakanninka na goma baka san da shi ba, sai an tana shi, ko ba ka ba ne? Ce nan kakanka ya sa mana akuya, ko ba ka ba ne? A tuna da wani abin da kai ma baka san shi ba. Allah ta'ala ka taimake mu. Malacin duk abin da kake nema na mukamin duniya, sai ka samu cutarwa kafin ka same shi. Wa ba'da wuqu'i, bayan an baka shugabancin kuma zaka auka bil khatar al azim, cikin hatsari mai girma, alladhi yaqa'u fihi sahibul wilayati min az-zulm, yadda dukkan wani mai girma da matsayi da shugabanci yake aukawa ciki na wajen zalunci. Umar fa ibn Khattab, Umar ibn Khattab, zuma aka kawo arabawa al'umma, zuma na al'umma ya ɗauka zai ba matar shi. Matar ta ce, "Ah, ba ni in je cikin gida mana, sai in tace in zuba maka shi a cikin gora a dawo da shi." Umar ibn Khattab ya ce, "Ba zan baki ba, gwaran yi da kai." Ta ce, "Menene dalili?" Ya ce, "Dalili shine karki je ciki kina ƙoƙarin wato tatsa, ki ɗan lakuta wanda ya rage a ninki ki lasa, Allah ya tambaye ki a filin alkiyama. Allah ya tambaye ki a filin alkiyama wadda kika lasa na al'umma." Bari kuma irin sata da ake a wannan lokacin malam. Mutum ya wawure dukiyar al'umma kaka, bai jin komi, bai tunanin kiyama. To kaga kafin ka samu shugabanci ka samu cutarwa, bayan ka samu shugabancin kuma ka auka cikin zalunci. Ga annabi yana cewa cikin hadith wani Allah tabaraka yake cewa, Allah ta'ala yana cewa cikin hadithul qudsi, "Inni haramtu zulma ala nafsi," na haramta wa kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, fala tadhalamu. Na haramta zalunci akan kaina, na sanya shi tsakanin ku ya zama wani abu ne haramtacciya, kada ku yi zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah." Zalunci duhu ne idan alkiyama ta tsaya. Duk wanda yi zalunci a duniya, a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Mikhyatan wa ma fawqaha," daidai da allura ko abin da ya sama da haka ya sata cikin dukiyar al'umma, wallahi sai zo da shi idan alkiyama ta tsaya. Allura ko sama da haka, ka ɗauki allura na al'umma ka kai gidanka, wallahi sai ka zo da shi idan alkiyama ta tsaya. Kai ko da irin societal leadership da ake ba da, ka je makaranta kai ne president, wani naira 100, naira 100 ko shilin 1000 a nan, ɗari kai shilin 100 ma ta shigo hannunka, ka sata ko ta shigo hannunka ka karkatar da shi don buƙatar ka, wallahi sai ka dawo da shi don alkiyama ta tsaya. A ce buƙata na al'umma za ta kai kasuwa, za a je kasuwa a yi wani abu, kai a baka naira 1,500, 1,500 misali, 500 ta kai ka kasuwa, 500 ta dawo da kai, 500 ya rage na shirin ka sa aljihunka, wallahi sai ka biya idan alkiyama ta tsaya. Duk ba mu tunanin wannan. Umar ibn Khattab yayi bako ya shigo cikin gidansa. Da ya shigo lokacin yana aiki yana lissafin dukiyar al'umma. Wannan bakon da shigowa sai kashe fitilla. Yace, "Ya na shigo kashe fitilla?" Yace, "Dan aikin musulunci aka sai fitillan, ba dan hiran mu ba. Idan dan hiran mu ne to sai mu kashe wannan kuma na aikin musulunci da aka saya domin ta." Sai aka kashe fitillan kuma aka yi zance, bayan an kare ci gaba da aikin musulunci ya kunna. To sai ka tarar da mutum an sai mota wadda zai wa jama'a aiki da shi, jama'a aiki da shi, to ƴaƴansa ne ake yin masa hidima da shi. Al'umman da yake shugabanta ba su da wuta a gidansu, shi janareto yake gidan shi. Al'umman da yake shugabanta babu ruwan sha a gidansu, ba su da ruwa sai kwato-kwato da za su sha. Amma shi a gidan shi flushing ma in ya ƙare toilet ɗin shi yana flushing da ruwan famfo ne. Al'ummansa ba su da amfani, they are insignificant a wajensa. To lokacin da ka zama wannan, ka shiga cikin wata hatsari mai girma wadda fita cikin ta kuma idan alkiyama ta tsaya sai da iya. Na'am, mana kace? Na'am. Okay, na tsallake ko? To, jazakumullahu khaira. Allah ya ba da lada. Wa fihi aidan, sa'annan har wa yau akan wannan zance, Aidan bi ma'ana har wa yau an Abi Musa al-Ash'ari, an samu daga Abi Musa, Allah ya kara yadda a gare shi, radiyallahu anhu, anna rajulaini qala, mutane biyu sun zo wajen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, qala al-musanna kenan, suka ce ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama: ya rasulullah, ya kai annabin Allah, amirna, ya annabin Allah, ka ba mu shugabanci, mu kawai muna son shugabanci ne. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: inna la nuwalli amrana hadha man sa'alahu. Wannan al'amarin namu na shugabanci ba ma bawa duk wanda ya tambaya, wala man harafa alaihi, ko kuma wanda ya kwaɗayi akan shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tambayi shugabanci kar ku bashi, duk wanda ya tambayi shugabanci kar ku bashi. Sai kuma in ba ka ba, ba za a baka ko. Hanyar gyara shine al'umma kan su zauna zaɓi shugaban su ko. Ne ku zauna kuna neman za ka wata ƙungiya ce, to shi kenan mu nemo mai amana. Waye mai amana ce? Ka'ida ba wai sai kana da kwali kaza ba, amana shine kwalinka. Kuma abin da ake nema muke da amana wanda zai iya tsare muku haƙoƙinku, a nemo amana a bashi. Wani na zaune a can lungu, sai a nemo shi a ce a to muna tsammanin zaka tsare mana wannan amana, zo ka riƙe mana. Sai kuma a zauna lafiya kuma su fita. Allah ta'ala ya taimake mu. So sai mu koma can ko mala yake cewa wa ba'da wuqu'ihi bil khatari, ko bayan ya samu shugabancin kuma zai auka cikin hadari al'azimi mai girma, allazi yaqa'u fihi sahibul wilaya, wanda dukkan wani mai shugabanci yana aukawa cikin shi, min zulmi, na zalunci, wa takabbur, da girman kai. Duk wani shugaba zaka tarar da shi galibi mai girman kai. Idan aka shigo inda da wani mai sarauta nan, za a ga zaman shi daban ne, ko ba ga ba ne? Duk inda muka zauna kowa cikin natsuwa, shi zaman shi daban ne. Allah ta'ala ka taimake mu. Ga annabi yana cewa la yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Daidai da ƙwayan zarra na girman kai a zuciyar mutum bai shiga aljanna Allah. To wannan kuma sai a ce ai shine sarauta, ko ba haka ba ne? Mai sarauta ba yana tafiya ɗaya bayan ɗaya ne na kisa da takama, da magana ma na kisa da takama. Wani kan bai da sarauta, a'a bai da wuta za ku ce, saboda duk hanyar da zaka je wuta ne ya biyo, ko ba su ba ne? Su ma magabata da aka kwazo sarautar nan daga wajen su, kai daular musulunci ne asali. Usman bin Fodi ba musulmi ba ne? Me ya kafa a Najeriya ba daular musulunci ba ne? Yayyaki kai da Usman bin Fodi na nan, waɗannan sarakuna dan ɗaya bayan ɗaya sai ya bi su zai fara yaki, saboda asalin abin da ya yaka shi ake yanzu. Allah ta'ala ka taimake ku. Wata kafar da girman kai, wa ghairu zalika min al-mafasid, da wani daga cikin irin wannan na daga barna da abubuwan da zai tarwatsa mutum da matsaloli. Zaka tarar da mutum da ya samu shugabanci ya shiga. Wani shugaba ne kafin ya samu shugabancin wallahi sallah cikin jama'a ake da shi. Bai iya ƙirga shugabanni da ni na sani personally muna yin sallah da su cikin jama'a. Tun da ya samu shugabanci ya je da sallah. Ke jama'a sun yawa mala shi lallai lallai. Jama'an da suka yi ma yawa idan kiyama su tsaya za su taimake ka gaban Allah? Ba abin da za su yi ma gaban Allah. Jama'a nawa ka sani da mutumin kirki ne unguwanku, yanzu kuma ya samu wani matsayi ya lalace, ya zama bantsararren mutum, barna, hotel hotel, ko ba ka ba ne? Kulob kulob yana nan a wajen. Allah ta'ala ya taimake mu. Ko dan matsayi da aka samu yanzu misali barin ba ma'ana da kan kana Najeriya, idan ka zo Uganda, shikenan ai wani matsayi ne, ko ba haka ba ne? Shi ni fa ina abroad ne yanzu, ko ba haka ba ne? Ashe matsayi ne na musamman ko wani da ya zo kuma sai tarwatsa. Shikenan dama ya samu dan kuɗin da aka tura ya je biya kuɗin makaranta, ina kuɗin makarantar ba wallahi bai zai biya ba. Da su zai juya ya dinga kallabar da su ta aikin banza. Babu kulob da zai zuwa, babu tsayen da ba zai iya yi ba. Shi ba da wannan kuɗin shi zai ce maka a'a, ai school life is the best. Dama ne da na koma gida yanzu ai watsi ne yanzu. Bai da tabbaci ko agreement suka yi tsakanin zan Allah zai bashe koma gida. Gashi mun koma a baya muka karanta anta talibun wa matlubun. Kai fa mai nema ne kuma ana neman ka. Kana neman kwali, mutuwa na neman ka. Ko ba shine maganar ba? Allah ta'ala ka taimake mu. Wa qad sannafa Abu Bakr al-Ajir, Abu Bakr al-Ajir ya rubuta wani littafi, wa kana min al-ulama'i ar-rabbaniyyin fi awail al-mi'ati ar-rabi'a. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ar-rabbaniyyin wanda suka rayar da wannan al'umma fi awail al-mi'ati ar-rabi'a, a farko farkon karni ta huɗu, mi'atin rabi'a, shekara karni ta huɗu.
Wasu malamai sun tafi cewa karni shine shekara nawa? Shekara 100. Kaga in dai an ce shekara 100 ta huɗu, karni na nawa kenan? Karni na huɗu. To shi wannan Ababakar Al-Ajurri ya rubuta wani littafi musannifan fi akhlaqil ulama, wanda ya rubuta saboda ɗabi'un malamai wa adabihim da laddubansu, wa huwa min ajalli ma sunnifa fi zalika. Mala ya ce shi yana ɗaya daga cikin littafi mafi girma wanda aka wallafa akan ɗabi'un malamai daban-daban. Wa man ta'ammala, mala ya ce duk wanda ya karanta littafin ya lura da kyau, alima minhu tariqat as-salaf, dai san hanyar magabata na ƙwarai, min al-ulama'i, cikin malaman wato magabata, wa tara'iq allati hadathat ba'dahu, da hanyoyi da wato aka dinga samu na fitinoni daban-daban wanda ya zo bayan wato magabata na ƙwarai sun shuɗe, al-mukhalafati li tariqatihim, wanda hanyar ya saba wa hanyar magabata na ƙwarai. Fa wasafa fihi alimu su, a cikin littafin sai siffanta wato akwai mugun malami. Ana fahimta kuwa? Ana maganar matsayi kenan, za a fara da malamai kenan. Akwai mugun malami wanda mugu, Allah ka kare, bi awsafin tawila, ya siffanta shi da siffofi masu nisa masu tsayi. Minha annahu, daga cikin siffofin da ya faɗi cewa mugun malami ga siffan shi, ya ce qad fatanahu hubbu sana'i ai fi dunya, wannan da yake cikin bracket kenan. Yake cewa qad fatanahu, mugun malami abu na farko da zaka gan shi da shi, wato hubbu sana'i, son neman yaban mutane, fatanahu ya fitane shi a duniya. Shi mugun malami abu na farko yana neman yabo da ce aya akrama kallah, ko ba ka ba ne? Da ya wuce ce ai wani ba dai karatu, ko ba ka ba ne? Ai ma haddacin alqur'ani, ai kaza ne, ai kaza ne. Shi abin da yake nema a samu wato ya samu harshen yabo a wajen mutane. Allah ka kare. Lokacin da ko malami ya shagaltu da wannan, to ya bata aikin shugaban Allah. Habitat a'maluhu, aikin sa kaka so rushe. Dan abin da yake nema neman yabon mutane ba dan Allah ba. Wa sharafi, da neman matsayi, wal manzila, da wato samun wato masauki inda ahli duniya, a wajen mutanen duniya, bai neman matsayi wajen Allah. In kana neman matsayi wajen wa zaka nema? Saboda walillahi la izzatu, baki ɗayan mulkin da buwaya da ɗaukaka a hannun wa yake? Allah ta'ala shi ke ba da shi ga wanda ya ga dama. Yatajammalu bil ilm, zaka tar da shi yana yin kawa da ilimi, shi kawa yake. Idan mahaddacin Qur'ani ne, idan ya zo sallah zai kyauta zakara. Idan malami ne idan larabci, in ya zo gaban ɗalibai zai ta larabci. Shi kawa yake da ilimin nasa. Mala ya ce kama tatajammalu bil hullati al hasna, kamar yadda ka san mutum ke yin ado da gyabto. Ai an san gyabto ko? Kamar riga mai kyau. Ai mutum kan yi riga ya wanke ya goge ko ya sa taci ya ƙara kanshi da kyau. Yace to shi malamin adon shi shine karatunsa. Lidduniya, saboda duniya. Wala yujammilu alaihi bil amali bihi, zaka tarar da shi baya aiki da ilimin nasa, sai dai karatu kawai, amma baya aiki da ilimin nasa. Abin da yake nima shine ɗaukaka da neman matsayi na ɗaya kenan. Na biyu, a riƙa ganin shi ana yaba mishi. Allah ta'ala ya kare mu. Sa'an nan na uku, baya aiki da shi. Wa zakara kalaman tawilan, mala ya ambaci maganganu masu tsayi, ila an qala, haswa inna malan ke cewa fa hadhihi al akhlaq, waɗannan irin ɗabi'u na wannan malami, wa ma yashbahuha, da abin da ke kama da waɗannan guda biyu, tughlibu ala qalbi man lam yantafi bil ilm, galibi sukan yi rinjaye ne akan zuciyar wanda iliminsa baya amfani da shi. Zaka tarar da malami ɗabi'ansa da shi da jahili babu bambanci. Yadda jahili zai komai haka yake. Yadda zaka tarar da jahili zai zauna bakin hanya ya kalli matansa, ya yi tsiyansa, ya yi hiransa na banza, shi ma malami na iya zuwa wannan wani ya zauna. In an gama kuma ya shiga masallaci ce ni limamin. Ina wani daraja a wajen? Za a je shan giya ko za a je neman mata, ce a to babu dama wannan mata ɗan fi kyau, sai dai ku je ku yi. Malam da yake ishara ga wannan abu, an kare kuma ce ayi hayya ala salata, shi ya wuce shi ne limamin su. Ma'ana ɗabi'arsa da wadda ba shi ba babu bambanci. Karatu ne shar, babu aiki. Kamata in ka buɗe baki a gane bambancin maganganunka da har abin da ke fitowa lafuzan bakinka ya bambanta da wani da ba kai ba. Wanda ya mu'amala da kai, yadda ya ga yadda kake da gaskiya da amana da mutunta mutane da adalci, ya sha bamban da wani da ba kai ba. To kar ya zama kai ne malamin su amma mafi lalacewan su. Allah ya kare.
Malami yake cewa wannan shine alimu su, malami mugun malami, Allah ya kare mu. Ya zama dai mu'amalan ka da dukkan wanda zaka yi mu'amala ya zama da bambanci. A masallaci kake zuwa sauraron karatu, ya zama karatun na canja maka mu'amala. In ka koma hostel ɗinka kana zaune, a ga canji cikin yanayinka. A'a, ka zo ne ka saurari wa'azi cikin rediyo ko cikin kowane irin kafa ne, a samu canji cikin mu'amalanka na yau da kullum. Yana nuna wato ɗaukakuwan wato darajanka. Mala yake cewa, yawwa, fa bayyana huwa, shi wannan malami yayi bayani, fa bayyana huwa, shi wannan malami yana irin wannan ɗabi'a na son girma da matsayi da wato yabon mutane, kuma baya aiki da ilimi, ba zai kushe ba yana wannan muqaribun li hadhihi al-akhlaq, yana mai kusantan irin wannan ɗabi'a. Iz raqiba nafsahu fi hubbi sharaf, face sai ka tarda shi ya kwaɗaitar da kansa son girma, matsayi kenan, wal manzila, da neman muƙami, fa ahabba mujalasatil muluki. Daga nan zaka ji kuma yana son zama da masu mulki. Duk malamin da damuwarsa ba lahira ba ne, zaka tarda shi yana neman kawai ya kusa da wani gwamna ne. Kai, akwai malaman da muke kira, ce malam ka haɗa ni da gwamna wani mana, malam ka haɗa ni da sanata wani mana, ko ba haka ba ne? Yanzu yana nema ne ya samu matsayi tare da wannan masu mulkin. Allah ta'ala ya kare mu. Wa abna'id duniya, malami ne amma damuwan shi ya zauna da masu zaman duniya cikin ƴaƴan duniya, wanda su sun zo dan duniya kadai, ga malami cikin jahilai. Shi yasa malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man sakana al-badiyata jafa wa man ata al-sultana ghawa. Duk wanda ka gan shi ya zo wajen wani mai mulki ko mai mukami ya zauna tare da shi, sai ka tarar da wannan malamin ya bace. Ta yaya zaka ce ga sarki akan kujera, wai limamin sarki, wai ma limamin sarki ne yake cewa ya naɗe kafa ya sa kai ƙasa ya zauna yadda ka san ana mishi waye. To yaushe sarki zai kuskure ya gaya mishi? Zai gaya mishi? Shi yasa galibi sarki ma ba tambayin sai yake ba. Shi akar makallahu ko ba haka ba ne, zai ce haka ne ranka ya daɗe. Ga kuskure ana gani za a je wuta, akar makallahu zai ce haka abin yake ranka ya daɗe. Malam ne kuma ke ce mishi yalla bai. Allah ta'ala ya kare. Fa ahabba an yusharikahu, zaka tarar da irin wannan malamin burin shi yayi mu'amala, ya riƙa musharaka tare da su, fi ma hum fihi min rakha'i aishihim, wato cikin abin da su waɗannan masu kuɗi da masu mulki suke ciki na yalwan wato rayuwa, shine raha, wato yalwa na rayuwa. Min manzilin bahi, ya ga dai shi ma malamin ya ɗan samu wato gida mai kyau. Kuma mun sani babu wanda zai nemi zama da masu mulki da masu kuɗi face sai ya canza abubuwa, ko suturun zama sai ya canza, ko irin gidansa ma sai ya canza, motarsa ma sai ya ɗan canza. Sai da kana ce ga akar makallahu da doguwar aswaki, malai haka kuma za mu yi tafiyan tare da kai. Sai ka tarar da malami yana cikin kongo na wani kaza gauna kaza, wanda kamata ya same ka a zauren ka ko cikin masallacin ka suna neman fatawa, amma malami ya lalace yana tare da su. Allah ta'ala ka kare mu. Wa markabun hani, zaka ga kuma yana neman abun hawa mai lafiya. Malami ne amma yana neman duk inda za a yi ya samu abun hawa mai lafiya. Wa khadimin sari, sa'annan ya samu wato mai mishi hidima, ya samu housemate a cikin gidansa lafiyayyu. Wa libasin layyin, da wato sutura irin na zamani, shi ma duk inda zamani ta juya zai juya. Shi aka raba kallahu ko kuma a cikin manyan motoci da manyan gidaje haka, zai ce maka ah to qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Eh, an yadda ka nema, amma ta hanyar halaliya, ba ta hanyar bara da roƙo da zubar da mutuncin musulunci ba. Ana fahimta? Abin da ake nufi shine duk inda malami ya musanci masu mulki to sai al'umma ta lalace. Shi yasa malamai suka ce duk inda za a yi, a'a, tsarin malamai haka yake, wannan kuma tsarin masu mulki da masu kuɗi nan yake. Two parallel lines ne that never meet. Ba yadda za a yi a ce an zauna an haɗu an zama ɗaya, a sai duniya ta lalace. Ka dubi kamar Saudiya, lokacin da za a kafa Saudiya, Abdullahi bin Saud da kuma shi kan kanshi wane da sunan shi Muhammad bin Abdul Wahhab, lokacin da suka yi gwagwarmayan kafa wannan yanki na Jaziratul Arab a tara ta ta zama Saudiya, shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ai malami ne ko? Shi kuma wancan Abdullahi Saud basaraken mutum ne. Sai ya ce to kai abin da za ka yi kawai ka ciyar da dukiyanka, duk inda aka shigo harkan ilimi to baka cikin shi.
Kar ka zo wajen kuma kar ka samun baki. Suka yi yarjejeniya tsakaninsu, aka tsara dukkan abin da za a tsara, daula ta zauna. To kaga irin wannan shi ake so. Amma ya zama kuma wai malami yana cikin konvoy na basarake, ai magana ya lalace. Ba yadda za a yi ka faɗa mishi gaskiya. To ba ka zauna a gaban shi, kalli irin zaman da mutum yi. Ko irin ustazan da za su je gidan masu kuɗi, ƴaƴan masu kuɗi, a ce to akar makallawa ƴaƴana ne nake so ka zo karanta, za a ɗauko suka kawo su masallaci, karatu ya fi albarka. Ko ba haka ne? Ga mai gida zai fita zai ce, ah, malamin nan na can, ku kira mishi. Su ga akar makallawa ya taso a guje ba. Ina wani zaka ga mishi gaskiya? Yaushe kuma malam mai gida zai kuskure ka ce mishi yalla bai, wannan zai kai ka wuta. Kalli irin Sa'idu bin Jubair da muka ba labarin sa. Yana zaune cikin masallaci, aka turo, in ba mance ba, ɗaya daga cikin sarakuna da aka yi, Sulaiman bin Marwan ina tsammani, ya tura ya ce a je a kirawo shi ya zo. Ba fadan na shigowa masallaci zai ce anta, ko kallon shi ma bai yi, zaka ce anta anta. Sai ya juya ya ce mishi lafiya? Sai ce ai sarki ne wani ya turo ni an unadi ahadan min huddafi, in zo in kira ɗaya daga cikin wanda za su je su karanta mishi hadisin annabi a fada. Yace ka je ka gaya mishi lastu min huddafi, ba ni cikin malaman sa na fada. Al-ilmu yu'ta ilayhi wa la ya'ti, ilimi zuwa mishi ake yi, baya bin mutum. Sarki wannan bafadin yana komawa yana gaya mishi, sai ce na tarar da wani mutumi, na ce kai kana kiransa ka zo ka ya zo ya karanta maka hadisi, amma ya ki zuwa. Sai ce wannan mutumin fa zaka Sa'idu bin Jubair. Wancan mutumin da ka faɗin nan baka faɗi sunan shi ba, to sunan shi Sa'idu bin Jubair, shi ma ya san shi kenan. Sai ko ai malami abin da yake nema kenan, a ce sarki ya ce zo, ce ai matsayin ya kai mana. A matsayin kana zuwa wuta dai, kuma magana gaskiya ba ne, saboda ba inda za ka yi kusa da su sai ka lalace. Shi da mu wani a ce an dan biya mishi dan hajji, dan umaran nan, shi duk shekara ba ka ga sarki zai turo mai da kujerar hajji. To abin da yake nema ba za a zauna lafiya ba. Ai musulunci ma na son zaman lafiya. A ina zaman lafiya ana lalacewa. Allah ta'ala ka taimake mu. Mana yake cewa za ka tarar da shi wato yana neman wato walibatin lagin, yana neman ya samu suturori wato na yayi, wa firashin na'im, yana buƙatar ya samu abun kwanciya, gado mai lafiya mai laushi. Kuma wannan zaka tarar da malaman mu har yanzu ba. Malami, babban malami ka rasa kai mamaki, da ƙyar aka iya tayar da masallacinsa, amma yana da gida na milamilai daban-daban. A ina ka samu wannan kuɗi? A kana karantar mutane, kana karantar wata wallazina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fabashshirhum bi'adhabin alim. Kullum baka ke karanta wa mutane, amma in ka je gidan zaka tarar da gado yar gobai 750,000, 500,000, ya je yanzu gadon kwanciyar shi. Allah ta'ala ka taimake mu. Wa ta'amin shahi, da abinci mai daɗi. Wa ahabba an yughsha babahu wa an yusma'a qawluhu wa yuta'a amruhu, falam yuqdar alayhi illa min jihati alqada'i wa talabahu. Mala ya ce wa ahabba, zaka tarar da irin wannan malamin yana so an yughsha babahu, ai ta zuwa gidansa kawai, ya ga jama'a na shiga gidansa ana fita, an gane matsayinsa cewa shi malami ne. Wa an yusma'a qawluhu, yana buƙatar duk inda ya tashi ya magana ya zamo shi kere ne a cikin gari. Shi ai bana tafsirin wajen kaza, tafsiri na shekarar nan, ai masallaci na an fi cika. Shi yana neman kawai ƙasar ɗinsa ke yawo, ɗaukaka yake nema. Wa yuta'a amruhu, duk inda ya ba da umarni ya zama yana da ba da last order. Falam yuqdar alaihi illa min jihati alqada. Sai ce to gaskiya in dai ina neman tamam mulki cikakkiya da umarni da kudura akan komi, ban taɓa samu sai min jihati alqada. Ni ma kawai kamata in fito shugabancin nan. Sai kaga malami yayi watsi da zaurensa, wa talabahu, shi ma ya koma yana neman shugabanci. Shi to yanzu shi ma malami ne, ustazu ne, amma kuma yana neman dan siyasa, ko ba haka ba ne? Tunda ya gano ai dama malaman mu an cuce su ne, amma mu yanzu mun gano hanya. Shi yanzu ya gano hanyar da za a yi, duk inda za a yi shi ma ya samu wannan matsayi. Ku gane ba ana maganar matsayi ne mutum ke nema ba dan lahira ba, ko ba haka ba ne? Matsayi ne dan duniya ake magana. Amma babu laifi, yadda malamai ke cewa babu laifi idan al'umma ta lalace, ka buƙaci dan gyara kai ka buƙata, dan gyara kai ka buƙata. Kamar misali yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yadda wannan mutumin ya zo gare shi bayan ya zauna a gidan kurkuku, Ya ce mishi cewa sarki yana kiran ka kaje, ko ba haka ba ne? Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce irji ilaihi fas'alhu ma balu nisa'i niswati allati qatta'na aydiyahun. Je kaka koma wajen sarki ka ce da shi ina labarin wannan mata da suka yanke hannayensu. Wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yarhamullahu akhi Yusuf law kuntu ana la ataitu. Annabi yake cewa Allah ya ji ɗan Annabi Yusuf, da dai ni ne na zauna a gidan kurkuku na wannan shekaru din, wallahi ana cewa zo da gudu zan tafi. Ma'ana annabi na ɗaga matsayin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kenan. Yadda gashi ya daɗe shekaru wajen 7 a wajen ruwaya yana zaune cikin kurkuku, aka ce sarki ya ce ka zo za a fitar da kai, ya ce in koma fas'alhu ma balu niswati allati qata'na aydiyahun, ina labarin wannan matan da suka mun wannan sharri. Malamai suka ce hikima shine baya so a fitar da shi cikin alfarma. In an ce fito, ai an mishi alfarma kenan ko? Lakinnahu bari, kuma abin da ake zargin sa bai yi ba. To yanzu yana buƙata ne a samu tahqiq, ta'kid akan cewa ba shi ne yi ba. Ana zuwa ko ana tambayar suka ce kullu hasha lillah ma alimna alaihi min su. Ai mu ba mu san wani mummunan al'amari ba, dama kin mu muka kulla sharri. Kaga yanzu ya fito da girman sa da daukakan sa da kuma buwayensa cikin al'umma. Bayan ya fito da wannan basarakin ya ga hikimansa da iliminsa da abin da Allah ya bashi, yake cewa wato ya kai Yusuf, me za mu baka? Yusuf alaihi salatu wassalam sai ce me? Ij'alni ala khaza'in al-ard, sai ce inni hafizun alim. Ka bani wato khaza'in al-ard, minista din wato ma'adanan kasa, wasu ka ce minister of agriculture. Inni hafizun alim, ni wato mai tsaro ne zaka tarar da ni mai amana, alim sa'an nan masani akan harkan wato shuke-shuke da adanan al'amura. To kaga shi ya buƙata ko? Sai wasu suka ce wannan ke nuna halaccin a iya nema a lokacin da al'umma ta lalace. Ana fahimta? Al'umma ta lalace, kai kuma kana ganin kana da abin da zaka iya badawa, to babu laifi dan ka nema dan ka gyara al'umma. Ana fahimta? A'a, wani al'amari ne ake zaune a cikin haji ta kulle wa kowa, sai ka ce ku bani in koya mu. A'a, wa ake nema ana cewa waye zai iya zirga zirga yayi kaza, ce ku bani ni in muku wannan hidima. Kai abin da kake nema satisfaction din mutane ba kai ba. Ana ganewa? Ya zamo gaya ɗinka da hadaf ɗinka shine mutane su samu buƙatar su. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah kai mana agaji. A baya ai mun magana akan lokaci, insha Allah Tabaraka wa ta'ala ne ƙoƙarin yi matsaya ana. Kuma kamar da muka faɗi wancan satin cewa mun dan ƙara karatu ya zama ranar Juma'a da Lahadi insha Allah ta'ala. Wancan satin ba mun yi karatu ranar Lahadi insha Allah ta'ala. Gobe Malam Yusuf insha Allah zai karatu na hadisi Umdatul Ahkam da ake karantawa a nan. Lahadi kuma sai mu daura daga inda muka tsaya insha Allah. Allah ta'ala ka taimake mu kai mana agaji. Allah ka amfana da mu da abin da muka saurara, abin da muka kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Wannan kuskure ne daga wajena, Allah ka gafarta mu. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.